Idan kuka ga waɗannan hotunan, na san za ku yi mamaki idan aka ce muku ba daga BBC Hausa suke ba. To wannan fa ɗaya ne daga cikin dabarun masu yaɗa labaran ƙarya, musamman ma yanzu da zaɓe ke ƙara karatowa. Sam sam waɗannan labarai ba daga BBC Hausa suke ba. Daga yanzu har zuwa kammala zaɓen nan, za ku ci gaba da ganin ire-iren waɗannan labarai. Shi yasa muke so ku gane yadda za ku bambance tsakanin labaranmu da kuma na ƙarya. Na farko dai, dukkanin shafukanmu na da maki da ke tabbatar da cewa shafukan sahihai ne, kamar wannan a Facebook da Twitter da Instagram da kuma YouTube. Ga kuma uwa uba shafinmu na bbchausa.com. BBC Hausa ba ta da wani shafi a wani dandali bayan Facebook da Twitter da Instagram da YouTube. BBC Hausa ba ta da shafi a TikTok. Kamar yadda kuke gani, wasu labaran ƙarya ce kawai wasu ke ƙirƙira domin tada zaune tsaye ko kuma yaɗa wasu manufofinsu. Shi yasa suke amfani da sunan wasu kafofin yaɗa labarai shahararru kamar BBC Hausa. Yana da muhimmanci ku iya tantance wanne ne na gaskiya da kuma na ƙarya domin kaucewa faɗawa tarkonsu. Akasarin masu ƙirƙirar suna sane da cewa ba za a yarda da abin da suka faɗa ba kai tsaye, saboda su ba kafar yaɗa labarai ce da aka sani ba. Shi yasa suke amfani da sunan wasu sahihan kafofi kamar BBC Hausa domin yaɗa waɗannan manufofin nasu. A duk lokacin da kuka ga wani shafi mai sunan BBC Hausa kuma ba tare da wannan maki ba, to ku gaggauta fita daga cikinsa, domin kuwa na sojan gona ne. Kada ku yaɗa duk labarin da ba ku da tabbas a kansa.